Ba a ɗauki mutanen ƙasa da wani muhimmanci ba, ba a ɗauki ma 'yan siyasar da sun kai siyasa ma da wani muhimmanci ba. Kusan kamar kowa ba komi ba ne ba, kuma ana iya duk abin da an ka ga dama kuma ya wuce ba tare da wata kamar matsala ba daga gare su ko wani abu.
To amma ka yi zargin cewa kamar ba a ɗauki 'yan siyasa da ainihin muhimmanci ba. Su ne da kake ma wannan zargin cewa ba su ɗauki 'yan siyasa da muhimmanci ba a Najeriya?
Ita gwamnatin da ta kawo abin ai baki ɗaya. Idan ka lura da duk yadda ake gudanar da abubuwa tun daga ran da an ka ce an kafa gwamnati, a gaba ɗai 'yan siyasa kusan a matsayin sakai na kwasa kashi kawai suke ga gwamnati. Babu wanda ake tuntuɓa akan komi, babu ruwan kowa da komi.
Eh, dama in tambaye ka in ce menene matsayinka kan wannan sabuwar doka?
Yawa, ita wannan sabuwar doka da aka ce an kawo, ai ga baki ɗayanta in ka tsaya ma ka kalle ta akwai raini, ka gane, na ƙarshe ma a cikin dokan. To mutane sun karanta ko ba su karanta ba? To babban matsala da ni gani a cikin wannan doka, wanda har yanzu babu wani wakilin mu ko wani wanda ya magana, shine a ce a ɗauko magana gado a sanya cikin doka ta tax. Wannan bai yiwuwa.
Sanata Kabiru Garba Marafa, kai ma ɗan Najeriya ne, kana da naka ra'ayin. Kai menene matsayinka kan wannan ƙuduri? Kana goyon bayan shi ko baka goyon bayan shi?
Shine nake gaya maka, na farko shine sai an fayyace ƙudurin ɗaya bayan ɗaya, saboda ai ba ƙuduri bane ƙwaya ɗaya. To cikin shi akwai mai amfani, akwai mara amfani. APC ba ta tambaya kowa ba, abin da damu kowa da komi kawai wanda aka so shi ake ba abin da ake ba, shikenan kawai. Kayi ba kai ba, ba wanda za a tambaya. Wannan bai yiwuwa, kuma babu yanda za a yi a ci gaba a haka kuma a ce a haifar da ɗa mai ido daga ƙarshe, ba zai yiwu ba. Kawai mun yi shiru ne tunda haka na ake son a yi, a yi ɗin mu gani. Allah ya kai mu, akwai ranar ƙin dillanci, an kace ranar da hajar mai gari ta ɓace. Yau babu wanda mu ba wanda mu ba bayan kowa bane ba.
Sanata, kana so, in na fahimci jawabinka na baya-bayan nan, kana so ka ce kamar gwamnatin shugaba Tinubu ta APC kamar ta watsar da waɗanda suka yi mata wahala a yakin neman zaɓe?
Completely. To ka gaya man, na gaya maka cewa magana ta farko da an ka fara yi, ana gama zaɓe an ka ce an soke PCC, Presidential Campaign Council. To in ka soke PCC, ya za a ka san waye yi mi a ina? Ba wanda ya sani. Tun daga wannan lokacin mun kasancewa okay, to kama karya za a yanzu kenan. Yanzu wanda duk aka so da shi za a yi, wanda ba a so kun ba a yi da shi.
A daidai lokacin da ake ta sato kasa katsi a kan batun garan bawul ga dokar haraji a Najeriya, inda majalisar zartaswa ta tura ma majalisar dokoki ta ƙasar. Akan wannan batu muka samu bakuncin Sanata Kabiru Garba Marafa. Sanata Kabiru Garba Marafa, barka da ziyartar DW Hausa.
Yawa, barka ka da Malam Abdullahi, kana lafiya?
Lafiya alhamdulillah. Ka je majalisar nan, ka san halin da ake ciki. Gashi kuma 'yan kwanakin nan a sato kasa katsi ta kunno kai, musamman kan sabon kudirin ko kuma garan bawul ga kudirin dokar haraji ɗin nan. A ganin ka, me ya kamata a ce ainihin majalisar zartaswa ta yi kan kudirin doka kafin ta aika ma majalisar ainihin dokoki, kafin ita ma majalisar dokoki ta ainihin fara tafka muhawara kan wannan kudirin doka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai ni a gani na, bisa la'akari da cewa dimokuraɗiyya ake yi a ƙasa, kuma abinda gwamnatin dimokuraɗiyya ta tanada shine gwamnatin mutane ce wadda mutane ke gudanarwa kuma domin amfanar mutane. Wannan shine abinda ake kira dimokuraɗiyya. To a duk lokacin da aka ce gwamnati ta dimokuraɗiyya za ta yi wata doka wadda za ta shafi rayuwar 'yan ƙasa sosai kamar irin wannan, to kamata ya yi a ce an tattauna da mutane a kowane matsayi na al'umma domin ilmantar da su, sannan kuma da jin nasu ra'ayoyi, domin duk yanda kake ganin ra'ayinka, kake ganin ƙarfin shi, to a lokacin da ka saurari wani, to kana iya gano cewa akwai inda akwai abin da baka gani ba. Kamar yanda ake cewa, kamar misali in kana reverse da mota, akwai inda ake kira blind spot. To don haka idan ka yi tattauna da mutane, ba kasawa ba ce, kana ƙara ma kanka ƙarfi ne, domin za ka fahimci ra'ayoyinsu da kuma abin da suka ɗauka da muhimmanci da kuma abin da su suka muhimmanta. To idan ka gama wannan tsari, lokacin da za ka aika ma majalisa, to za ka samu duk wani abin da za a tattauna a wurin zai samu karbuwa a cikin sauƙi ga mutane.
To amma Sanata Kabiru Marafa, a misali, mafi yawan 'yan Najeriya ba su fahimci ainihin wannan kudurin doka ba. Ta ina aka samu wannan matsalai da 'yan Najeriya ba su fahimci wannan kudurin doka ba?
Eh to, abubuwa ne kamar guda biyu ni nake gani. Kamar yadda na gaya maka, na farko dai ba a tattauna da su ba. Idan kai la'akari da yanzu yadda ake tafiyar da al'amura, mafi yawan abubuwan da ake yi ba a ɗauki mutanen ƙasa da wani muhimmanci ba, ba a ɗauki ma 'yan siyasar da sun kai siyasa ma da wani muhimmanci ba. Kusan kamar kowa ba komi ba ne ba, kuma ana iya duk abin da an ka ga dama kuma ya wuce ba tare da wata kamar matsala ba daga gare su ko wani abu. So ina ganin wannan dai ba zai rasa nasaba da ko mu karan kanmu yanda muke, ko kuma su wakilan da mun ka zaɓa yanda suke tafiyar da al'amuransu. Amma maganar gaskiya shine yanda, well, sai abu na uku kai. Na uku shine mu karan kanmu wani bi ba ma taimaka ma kanmu. Menene ba ma taimaka ma kanmu? Na farko, ba ma tsayawa ma mu karanci al'amura, mu gane in aka ce an kawo abu, menene aka kawo, me ya kunsa, ya zai shafe ni, ya zai shafi addini na, ya zai shafi al'adata, ya zai shafi mutane na. Don haka nan me ya kamata in ce? So su wakilanmu, gaskiya ni daga ɗan abin da na gani, ina ganin kaman akwai matsala babba daga gare su ta rashin fahimta ma na menene ake ciki kuma ya za a yi.
To amma ka yi zargin cewa kamar ba a ɗauki 'yan siyasa da ainihin muhimmanci ba. Su ne da kake ma wannan zargin cewa ba su ɗauki 'yan siyasa da muhimmanci ba a Najeriya?
Ita gwamnatin da ta kawo abin ai gabaki ɗaya. Idan ka lura da duk yadda ake gudanar da abubuwa tun daga ran da an ce an kafa gwamnati, a gaba ɗai 'yan siyasa kusan a matsayin sakai na kwasa kashi kawai suke ga gwamnati. Babu wanda ake tuntuɓa akan komi, babu ruwan kowa da komi, ba ruwan kowa da wani alkawali kai, wace gudunmuwa ka bada, mai an kai, mai kacce, ba abin da ya dami kowa da kowa. Idan yanzu kai la'akari, duk da yake ba shine abin da muke tattaunawa ba a yau, idan yanzu ka ɗauki tun da aka gama zaɓe aka ce ma an rusa wata hukuma wanda ake kira PCC, wato Presidential Campaign Council. To an rusa Presidential Campaign Council, to wa zai ba gwamnati shawara akan cewa wa ya ba da gudunmuwa a wuri kaza, an kai kaza domin a yi mashi kaza? To wannan shi yasa dukkan abin da ake yi kawai ana gudanar da shi ne akan ra'ayoyin wasu mutane 'yan kalilan, waɗanda sai wanda zai iya zuwa ya musu fadanci ko kuma ya walakantar da kanshi, sannan shi ne za a cewa an ɗauka ko a ce a yi mashi wani abu ko a ce ba a yi wani abu ba. Ba a magana da kowa, ba abin da ake yi. Kamar yadda na gaya maka, ko kana so na ko baka so na, ni ne wanda na gudanar da campaign na shugaban ƙasa a jihar Zamfara. Babu yanda za ka yi ka ce ban ba da wata gudunmuwa ba, babu yanda za ka yi ka ce ni yanzu ban jawo mutane ba. To a cikin abin nan yanzu da ake yi har yau ɗin nan da nake maka magana, babu wanda ya taɓa cewa ka kawo ya za a naɗa wani a wuri kaza ko kuma za a naɗa mutane, kawo suwa da suwa sun kai ƙoƙari ga harkar ga. Ni ta batuna, Allah ya rufa ma asiri, ba ina neman wani mukami bane ba don in yi wani abu, amma dai shi muradin dambe an ce kashi. Duk wanda ka gani cikin siyasa ko cikin wani al'amari na rayuwa, akwai abin da ya kawo shi ciki. Ubangijinmu da ya halicce mu madaukakin sarki, bayan ya ba mu rayuwa kyauta da abubuwa na rayuwa wanda baka iya iyakancewa duka, da mun ka gama ya yi mana alƙawarin aljanna, ya ce idan kai aikin da na saka da abubuwan da kai, zan baka aljanna. To don haka nan duk wani al'amari na rayuwa kana yin shi ne saboda wani dalili. Na ina siyasa domin ciyar da mutane na gaba, domin ciyar da yanki a jiha ta gaba, domin ciyar da yanki na gaba. To ka zo ka ce duk abin da ma mun kai ka rusa, yanzu ba ruwanka da kowa, baka san kowa ba. To da wa kake shawara? Misali yanzu in za ka ba da wani abu jihar Zamfara.
Eh, dama in tambaye ka in ce menene matsayinka kan wannan sabuwar doka?
Yawa, ita wannan sabuwar doka da aka ce an kawo, ai ga baki ɗayanta in ka tsaya ma ka kalle ta akwai raini Ka gane, na ƙarshe ma a cikin dokan. To mutane sun karanta ko ba su karanta ba? Na sha faɗi tun ina majalisa, kuma a cikin zauren majalisa na faɗi. Ni ba munafuki bane ba, kuma ni bana munafunci, kuma ni bana tare da dukkan munafiki ko a ina yake ko a me yake, kuma ina roƙon Allah ya tsare ni daga munafunci ko ya yake. To babban matsala da ni gani a cikin wannan doka, wanda har yanzu babu wani wakilin mu ko wani wanda ya magana, shine a ce a ɗauko magana gado a sanya cikin doka ta tax. Wannan bai yiwuwa, saboda mu ba haka nan muke ba. Addinin mu ya faɗi yanda za mu yi rabon gado, kuma babu wani mahaluki na duniya wanda ya sai canja mana wannan. Ba zai yiwu ba, ba yiwuwa, gaba ɗaya bai yiwuwa, gaba ɗaya ba zai yiwu ba. To don haka nan shi yasa na gaya maka yanzu da an tattauna da mutane, to na tabbata maka da an gaya ma gwamnati cewa a'a, magana ku taxin rabon gado bata taso ba, saboda mu akwai yanda an ka ce mu raba gadon mu, kuma Qur'ani ya faɗi yanda za a raba gadon nan, ba ko an bar shi bane ga wani ya kawo wani abin da shi yake kawo fahimta shi. A'a, Allah ne ya ce ga yanda za a raba gado. To yanzu sai ka zo ka ce za ka yi ma wannan abin haraji, to wa za ka yi ma harajin? Sai dai in za ka bari sai an gama raba gadon, sannan sai ka ce to wanda ya anshi gadon shi yanzu zai biya gwamnati tax kaza. Amma ka ce za ka samu wannan abin tax, to ni ban ga yanda za a yi ma ya aiki ba arewa, gaba ɗaya ba zai yi ba. To wannan yana ɗaya daga cikin
Amma sanata, ai akwai waɗansu ɓangarori da ake magana cewa kamar zai tallafi ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa. Akwai kuma ainihin wurare daban-daban waɗanda ɓangarori daban-daban a Najeriya da ake ganin cewa kamar idan an yi ma wannan dokar garan bawul, a 'yan Najeriya da ita Najeriya kanta duk za su amfana.
Ai ba mu ce baka gane abin da nake maka magana ba kenan ai. Ni ban tax ai dama akwai shi. Kuma tun da an ka halicci kusan duniya akwai ana biyan haraji iri daban-daban. To yanzu wani sabon doka ne aka kawo aka ce za a yi gyara. To kafin a kai ga amfanin da zai yi, ai sai ka tara ne sannan za a yi magana amfani ko? To in ka tara tax din, sannan sai a kawo sai a ce magana amfani. So abubuwan nan ina ganin mu fayyace su don kowa ya gane. So yanzu na farko abin da muke magana shine ya za a tara harajin. Yanda za a tara shi yana da muhimmanci. So ina goyon bayan haraji kuma ina goyon bayan tara haraji. Wannan ban da matsala akan wannan. Amma yanda za a yi a tara harajin, to nan ne za a samu matsala da ni ko da wasu. Sannan da yanda za a raba shi. To yanzu mu fara da yanda za a tara shi. Yanda za a tara shi, kaga na farko ya kamata a lura da mutane. Shin mutane suna da ƙarfin da za ma su iya biyan harajin? Shine abu na farko da ya kamata ka duba, saboda ai ba itace kake shugabanci ba, ba kuma gidaje kake shugabanci ba, mutane kake shugabanci. To su mutanen nan da zaka samu haraji suna iya biyan harajin? Yanzu in ka ɗauki yanzu kamar ni yanzu inda na fito, mutane na an talauta su, an tsiyata su, ba su da komi kusan yanzu duk wani gari. Tun ina majalisa na faɗi, aka ce lokacin nan siyasa ce nake yi, na ce Zamfara ba hannun gwamnati take ba fa. Yawa, ba hannun gwamnati jihar Zamfara take ba. Akwai waɗanda suke ɗora ma mutane haraji kuma suna biya, kuma harajin nan ba irin wannan bane na 7.5 ko 5%, a'a, haraji ake ɗora musu na kuɗaɗe masu yawa, kuma har yanzu ana na ana yi, amma babu wanda yake magana, ba wanda ya damu. Kai ka rantse da Allah mutanen nan ba su da wakilai a majalisa ta jiha, ba su da gwamna, ba su da wakilai a majalisar tarayya, ba su da sanatoci, babu wanda ya damu da wani hali suke ciki. In ka je ka bincika za ka ji wannan. To yanzu bayan wannan abubuwa, kaga ni yanzu inda na fito, abubuwa kusan guda uku mutane na suke takama da su. Kaga mutane na suna takama da noma, kaga mutane na suna takama da kiwo, kaga mutane na suna takama da kasuwanci. Wannan shine abin da ya zaunar da mu lafiya. So za ka samu mutane babu ruwansu da mai gwamna yake yi ko mai shugaban ƙasa yake yi, mai ɗan majalisa yake yi, an canye kuɗin ko ba a canye ba, abin da ya dame su. To wannan abubuwa da ake yi, tun ina majalisa na akwai lokacin da na kira wannan abin na ce noma and kiwo haram ne. Na ba shi wannan suna tun ina majalisa, na faɗa noma and kiwo haram. So a tsaya a duba wannan matsala, domin idan ba a duba ba sai ta ci gidan kowa. Yanzu yau jihar Zamfara misali inda na fito, yanzu noma ya buwaya, kiwo ya buwaya, an rufe kasuwanni gaba ɗaya saboda gudun tsaro. To ka gaya man yanzu average mutumin Zamfara ko Bahaushe ɗan arewa, idan ka hana shi waɗanda abubuwan guda uku, me kake so ya a duniya? Ba abin da zai maka. To yanzu bayan wannan ka zo ka kawo kuma wani haraji, ka ce zai biya haraji iri kaza da kaza da kaza da kaza. Ina zai samu kuɗin yake? Me zai yi?
To ya kamata mu tsaya mu duba mu gani, gwamnati sai ta tsaya ta dubi wannan abu ta gani, shin waɗannan mutane nake so ni in samar a cikin wannan nahiya lokacin da zan mulki? In ka ce za ka matsa ma mutanen nan, to ka san fa abin da za su zuwa su zama. To wannan kenan. To abu na biyu shine ya za a yi ka anshi harajin. To shine nake gaya maka, areas da aka ce yanzu kaga haraji na sayan kayayyaki da sauransu, wannan ban da matsala da shi ba, abin da ya dame ni da shi. Wanda ya je ya saye ya biya haraji, bai da matsala. To amma a ciki bayan an ce akwai VAT, to an ce za a yi taxing kuma inheritance, watan gado kenan wanda mutane sun kai. To wannan area to za a samu matsala da ita a arewa, ina tabbata maka da wannan, kuma ka rubuta ka aje. Duk abin da ya karo da doka ta Allah, to mu a gare mu ya saba mana, kuma ba mu yarda da shi, kuma ba mu yi, kuma duk yanda an ka so a yi shi ba zai aiki ba. To kaga inda an tattauna da mutane aka ce za a yi, to kaga mutane za su ce a'a, ku cire wannan, don wannan ba zai yi ba, saboda mu magana ta farko mu musulmi ne. To wannan musulunci kuma shine ya tsara mana yanda ma za mu yi zama da waɗanda ba musulmi ba, shi yasa ƙasar take zauna lafiya. Saboda shi musulunci, mutane har yanzu ba su fahimci abubuwan ba ne ba. Shi musuluncin nan ba cewa ya don wani yana kirista kawai ka tashi ka kashe shi, ko kuma don wani yana ba ma kirista ba, musulmi ba, kowa ba ka tashi ka kashe shi. A'a, ya faɗi yanda za ka zauna da shi, ya mutunta ka, ka mutunta shi, ka tsara haƙoƙin shi na maƙautaka. Wannan maƙauci na ne kirista, yana da haƙƙi a kaina iri kaza da kaza da kaza, dole in mashi kaza. Musuluncin ne ya tanaji haka nan. Idan yana da wata lalura, ga yanda zan yi da shi, dole in taimake shi, dole in mashi kaza, dole in mashi kaza. Duk musuluncin ne ya ce haka. Constitution bai gaya man yanda zan yi wannan abubuwan ba. Idan wata matsala ta taso iri kaza, ga yanda zan yi. To haka wannan magana ta gado, Allah ne ya ce mu ga yanda za mu raba gadon mu, ga abin da za a ba uwa, ga abin da za a ba uba, ga abin da za a ba mata in yana da suna aure, ga abin da za a ba ƴaƴa, ga abin da za a ba mata da maza, duk ga yanda yake. Kuma babu yanda za a ka ce za ka canza wannan abin ka zanna lafiya da mu, ba zai yiwu ba. To ni nakan yi mamaki sai in ji to ƴan majalisar mu, ka san an ce sarki goma zamani goma. To shi yasa bana magana, tun da lokacin su ne, abinda duk sun kai su ne an ka zaba, kuma su Allah zai tambaya, ni ba zai tambaye ni ba, ni Kabiru. To idan ni na kuma yadda da ko ina komi za ka samu, na yadda da abubuwan da ake faɗi na cewa a wanda ya fi aiki ko ya fi arziki kuma ya samu arziki mu. Wannan abu ne mai kyau, saboda shi ɗaya ne zai tada bu daga baccin da muke yanzu arewa. Ni ban damu ba yau in ka ce ma a daina ba da subvention daga Abuja, waɗanda suke da mai su ci man su. Ni ma jiha ta Allah ya azurta mu da wani abin da Allah ya azurta mu da shi. Mu koma mu ma haka ɗaya zai sa mu koma yanzu mu tattali menene mu muke da shi wanda mu ma za mu iya dogaro da kanmu mu yi. To amma dole ne a yi mana adalci. Wannan haraji na VAT shi ana kiran shi consumer tax, wanda ya sai abu. To tun da ko arewa tana da population, wato muna da yawan mutane, to dole mutane kuma su sai abubuwa wanda za su tagaza ma rayuwarsu. To idan suka saye, sai a tattara abin, sai a ce wai saboda headquarter company tana wuri kaza, to shi can headquarter company sai ya ce tax VAT ɗinmu naira kaza ne, don haka gata, sai a ce wai wannan jihar ta yi. Wannan ba adalci ba ne ba. So mutumin Zamfara, abin da duk ya saye a Zamfara da duk komi, a gane yawan su, kuma abin da ya saye harajin ya tsaya nan. Yau kana da headquarter ka a Ikko ko a Abuja ko abi, wannan bai dame mu ba. Abinda in aka kai maka can headquarter, ka gane kowace jiha nawa ka yi cinikin, nawa ka yi. To in kana yin cinikin biliyan 1 misali, so za ka biya tax na 7.5% na VAT. To ka gane mutanen jihar Zamfara nawa sun ka biya VAT, a cire VAT ɗinsu a kai musu duka, a gane kowa da nawa nawa ya na abun nawa ya sayi, VAT na nawa an ka biya a wannan jiha.
Sanata Kabiru Garba Marafa, akwai yanzu misali kai tsohon sanata ne kuma ka san halin da ake ciki a majalisa ɗin nan. Kai menene matsayarka akan matsayar da ainihin shugabancin majalisar dattawa ya cimmawa kan wannan kudirin doka, inda ya ce ainihin ba zai dakatar da sauraron ainihin shi wannan kuduri ba?
To duk yana ɗaya daga cikin, ka gane, wani abin da zan kiran shi kawai badakala. Don me abba dakala? Ba haka ake gudanar da majalisa ba. Shi wannan na kalle shi na gani tun daga ran da shi mai girma mataimakin shugaba majalisa, shi Sanata Jibrin Barau, ya yi da kuma abin da sun kai da shi Ali Ndume, a gaba ɗai wani abu ne wanda gashi nan sai kama tsaya ka ga to wai wannan wani irin harka ne ake yi. Na farko ina son in faɗa da Barau da Ali Ndume duk abokaina ne, duka na yi majalisa tare da su, na ya zama da su a zauren majalisa.
Sannan gwargwadon hali na san da majalisa take tafiya. To gaba ɗaya abin da aka yi ni ya ɗaure man kai, because abu na farko, shi abin da an kai tsakanin Ali Ndume da Barau bai kai yanda an ka ɗauke shi ba a matsayin ƙasa, an kai ta jidali da sauransu. Ni shawarar da zan ba da shine mutane su ƙalubalanci sanatocinsu da 'yan majalisar su kai mu ga abin da muke so. Kuma in an ka tashi voting din, kada a yi voice vote, wato na cewa wanda sun ka yarda su ce eh, wanda ba su yarda ba su ce a'a. Mutane su yi insisting a yi ƙuri'a, kowa ya tashi ansa sunan ubanai. Muna yin haka na a cikin majalisa. Idan abu yana da muhimmanci kamar gyaran constitution, ba voice vote ake yi ba. Kowa zai tashi, ni Kabiru Garba Marafa daga jihar Zamfara, Zamfara ta Tsakiya, na yadda a yi kaza, so that mutanen ka su san me kai. So in abin nan ya wuce, ba da hin president ba ne ba, Bola Ahmed Tinubu bai da wani zargi. Mutanen ka ne kai, menene sunan shi, wakilin ka ne yayi abin da yayi. Ga mu da matsaloli ta rashin tsaro, ga mu da matsaloli na yunwa, ga mu da matsaloli na ga sunan ba adadi. Kuma yanzu an ɗauko wani abu ana ta jidali a kan shi, a tsine ma wannan, kuma bai kai haka ba, wallahi bai kai ba, gaba ɗaya bai kai ba. Abu ne wannan mai sauƙi.
Sanata Kabiru Garba Marafa, kai ma ɗan Najeriya ne, kana da naka ra'ayin. Kai menene matsayinka kan wannan kuduri? Kana goyon bayan shi ko baka goyon bayan shi?
Shine nake gaya maka, na farko shine sai an fayyace kudurin ɗaya bayan ɗaya, saboda ai ba kuduri bane ƙwaya ɗaya. To cikin shi akwai mai amfani, akwai mara amfani.
Wannan dukunkunan da kake magana, laifin wane ne? Laifin majalisar zartaswa ne ko majalisar dokoki?
A'a, to ai a'a, babu laifin majalisar zartawa a ciki. Ita majalisar zartawa, wata shugaban kasa ya yi bill ɗin shi ya turo, bai da wani laifi, ba abin da ya babu wani laifin da ya yi. To yanzu ita majalisa ita ce za ta fayyace shi, ta buɗe, kamar yadda yanzu na gaya maka, yanzu ran da an ka gayyato shugaban FIRS ya zo, to kaga wannan yana cikin fayyacewa, a buɗe a gano menene da menene a cikin bill. Kaji abu na ɗaya. Na biyu, wannan kwamiti a gina wanda shi Barau ya ce ya yi hayyau, kuma da shugaban shi ya zo da gobe sai ya ce wai babu. Ni ban taɓa ganin inda an kai majalisa haka ba, Alhaji. Ba a yi ka tona kai ka warware ma mataimakin ka zane a kasuwa, ina an ka taɓa yin haka?
Sanata Marafa, daidai wannan gaba dama ina so in maka tambaya in ce ya kake ganin dangantaka ko kuma alaka tsakanin ɓangaren zartaswa da kuma ainihin ɓangaren majalisar dokoki, musamman wannan majalisar ta 10 da ake ciki a halin yanzu?
To ai yanzu abinda duk 'yan Najeriya ga yanda suke gudanar da al'amuransu ya gwada kamar ma babu wani bambanci. Kawai shi ɓangaren zantarwa ya ma haɗiye majalisan kawai. Duk abin da ya so shi ɗaya za a yi, kuma duk wanda ya ce ba a yi ya zama kahiri kawai, ya kahirta na siyasa. Ka gane, ya yi laifi, don haka nan ma maganin shi za a yi, a kaza za a yi, a kaza za a yi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da 'yan Najeriya ya kamata su tsaya su rinka nazari, su gano tun daga zaɓen 'yan majalisar su, su gane irin wa da wa za su zaɓa su tafi majalisa. Ɗaya kenan. Na biyu, in sun ka tafi majalisa, na dawa dawa za a zaɓa shugabancin majalisa. Ba zai yiwu ba kawai ka ce ana yin zaɓe yanzu kawai mu kawai abinda ɗaya fa yake determinant ɗin zaɓe kowane iri ne, kuɗi. Kana da kuɗi ko baka da kuɗi? In kana da kuɗi za ka iya zama shugaban majalisa. In kana da kuɗi za ka iya zama gwamna. In kana da kuɗi za ka iya zama sanata. In kana da kuɗi za ka iya zama ɗan majalisa. Wannan muddin mun ka ci gaba da yin shi, ka rubuta ka aje, ba durƙusawa ba, arewa wallahi tallahi rami za ta shiga, sai an ruhe ta. Ba zai yiwu ba. Kuɗi ba zai kamata ba kuɗi su zama su ne determinant kawai nawa zai zama kaza ko ba zai zama kaza ba. Ta ya ka samu kuɗi? Shi yasa yanzu mun ka samu kanmu inda muke, kowa neman kuɗi ya kai ko ta kowane hali, saboda in kana da su shine za a martaba ka ko cikin gidanku da anguwarku da ko ina. In ba ka da su ba kowa kake ba. In kana da kuɗi yau za ka iya takara komi, ko da kan jakki gare ka, kuma kowa yana ganin kan jakki ga abin nan, amma dai kana da kuɗi kowa ya yarda, shi kenan kawai a zo a yi. To sai an cire wannan factor din. Ka je ka duba archives ka ga abin da David Mark ya faɗi ranar da an ka gudanar. Alhaji, wannan su ne ake nema a ce su ne shugabanni. Amma an zo an zauna an ce majalisa, a majalisar zartarwa duk wanda ta goyi bayanai ko kuma a duk wanda adda kuɗi shi za a zaɓe. Babu abin da zai tsinana maka, dama duwawun shi babu komi sai kashi. Don haka inda zai rufa ma kanshi asiri yake nema, ba yanda zai rufa muku asiri ku mutane ba shi yake kallo ba. To in ya hau kujerar nan, ya za a yi zauna da shugaban ƙasa lahiya? Saboda shugaban ƙasa adda EFCC, shi adda ICPC, shi adda Sojoji, shi adda 'yan sanda. Don haka nan gobe ana iya tallabo shi a je a ce ya saci kuɗi wuri kaza ko ya yi abu kaza, don haka nan sai an yi kaza. Don haka nan da an kira shi an ka ce dibo nan, ka gani, ka je san duwa gaban nan duk kai kai ta ko, to ka je yanzu muna son ka gudanar da wannan kuduri. To in ya zo ya ɗaga guduman nan da kun ce iye da ne kun ka ce duk abin da kun ka ce, shi abin da a cikin zuciyar shi ita zai buga ya ce yayi. So sai dai in zaɓe za a yi, kuma ya an aka tashi zaɓen nan, wataƙila Allah ya sa abin da za a yi. Duk wanda adda wani kashi a duwawu a cikin majalisar, ana iya cewa an gayyace shi EFCC gobe. So ko da za a yi zaman ba nan, kuma bayan da za ka yi a matsayin ka na ɗan majalisa ba ka da immunity. So an ce EFCC na kiran ka, to an rage kawai waɗanda an ka rage dama dukansu su dama ra'ayinsu kenan. So shi kenan kawai za su ce sun yadda, kun magana ta ƙare, kun ba abin da za ku yi. To amma yanzu yau in ka duba ka gama da ma yanzu ma wasu ma yaran su da sun ka tashi ma magana wai ba ce ake wai ba sai an yi tujara ba, ana akwai yanda za a yi. Alhaji, majalisa wuri ne na yin komi. In baka shirya tujara ba, in baka shirya ma dambe ba, in baka shirya ma menene ake ce, duk abin da ka sani in baka shirya ba za ka iya wakiltar mutanenka ba. An kawo abu kaga zai ji ma mutanenka, ban yadda ba, ni ban yadda ba. Kuma duk abin da za a yi ka tsaya kan cewa kai baka yadda ba, in kuma wanda ka yadda ne kuma na yadda.
Amma yanzu Sanata Kabiru Marafa, kana zargin cewa kamar ainihin ita wannan majalisa ta goma, kamar kana magana cewa ta koma kamar amshin shata kenan?
To yanzu ni ba zan ce maka haka ba. Yau don in na yi masa haka dan ban yi adalci ba, tunda shi anshin ban san kowace jiha yanda suke da nasu wakilan ba. Amma ni kamar yanzu inda na hito, to ni kusan yanda ka san ban da wakili haka nake ganin majalisa take tafiya. Babu abin da bai faru ba jihar Zamfara, ba abin da na ji, ba abin da kowa ya yi, babu ruwan kowa, kowa ya kama bakin shi ya ja ya shiru gum, babu wani abu. Zamfara bala'in da take ciki Allah ɗaya san iyakacin shi. Na wanda duk sun ka wahala da abubuwan ga gaba ɗaya an watsar da su, ba a yin komi da su, ba a tambaya kowa. Alhaji, abin gabauta ne? In kai magana sai a a'a, ai don ba a bashi mukami ba ko kuma ba a ba, to ba abin mukami ba, to dama don me na yi abin? Na yi ne don wani akwai mai ba da lada nan duniya ya bani ko kuma ya bani aljanna. Ba don haka na aka yi ba. Mun yi ne domin a agaza mu mutanenmu, don a yi da mutanenmu, don a dama da su. Ba a yi, ba wanda yake tambaya ka komi, ba abin da APC ba ta tambaya kowa, ba abin da ya damu kowa da komi. Kawai wanda aka so shi ake ba abin da ake ba. Shi kenan kawai, ka yi ba ka yi ba, ba wanda za a tambaya. Wannan bai yiwa, kuma babu yanda za a yi a ci gaba a haka kuma a ce a haifar da ɗa mai ido daga ƙarshe, ba zai yiwu ba. Kawai mun yi shiru ne tunda haka na ake son a yi, a yi ɗin mu gani. Allah ya kai mu, akwai ranar ƙin dillanci, an kace ranar da hajar mai gari ta ɓace. Yau babu wanda mu ba wanda mu ba bayan kowa ba ne ba.
Sanata, kana so, in na fahimci jawabinka na baya-bayan nan, kana so ka ce kamar gwamnatin shugaba Tinubu ta APC kamar ta watsar da waɗanda suka yi mata wahala a yaƙin neman zaɓe?
Completely. To ka gaya man. Na gaya maka cewa magana ta farko da an ka fara yi, ana gama zaɓe an ka ce an soke PCC, Presidential Campaign Council. To in ka soke PCC, ya za a ka san waye yi mi a ina? Ba wanda ya sani. Tun daga wannan lokacin mun kasancewa okay, to kama karya za a yanzu kenan. Yanzu wanda don aka so da shi za a yi, wanda ba a so kuma ba a yi.